أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم، صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo ɗan takaitaccen bidiyo ne da nake so na yi don isar da wani saƙo, musamman akan shugabanni masu mulkin wannan ƙasa, musamman shi shugaban Najeriya, wato President Ahmad Bola Tinubu, da dukkan manyan mukarrabansa. Ina so da Allah ku ji wannan saƙo, kuma ina so a taimaka min wajen yaɗa wannan saƙo don Allah ya sa wannan saƙon ya je zuwa gare su. Da ina jin Yarbanci, saƙon nan da Yarbanci zan yi shi, domin gaskiya wajibi ne mu fito mu faɗe shi, domin in za a gyara a gyara, in za a gyara a gyara, in za a gyara a gyara, in ko ba za a gyara ba shikenan. Mu dai mun sauke nauyin da yake kanmu na mun faɗi gaskiya, mun kuma tunasar. Babu shakka, Mr. President Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ka zo da wasu abubuwa a mulkinka, wasu masu muhimmanci ne ga al'umma, masu daɗaɗa rai ga mutane, waɗansu kuma ba masu daɗaɗa rai ba ne. Kuma yawanci haka kowane mai mulki ke zuwa da abubuwa iri-iri. Wani ya zo da abubuwa karɓaɓɓu, wani ya zo da abubuwa da mutane ba za su karɓa ba. Wani lokaci mutane ba za su fahimta ba ne, wani lokaci kuma mutane sun fahimta sun ƙi yarda ne, wani lokaci mutane ba sa son shugaban ne, shi yasa duk abin da ya mai kyau ma ba za a yaba ba. Wani lokaci kuma ko soyayya da suke ma shugaban, duk wani abin da yake na kuskure da su ga cewa abu ne mai kyau. Abin da ya faru a gwamnatinka na goyo baya da Najeriya ta nuna akan samar da ƙasar Falastinu, wannan abu ne da ya faranta mu dukkan mutanenmu rai, musamman Musulmai da ma waɗanda suke son zaman lafiya daga cikin Kiristoci a Najeriya, duka sun ji daɗi da wannan, saboda irin yadda ake zaluntar waɗannan bayin Allah tsawon shekaru kusan 70 da wani abu, tun suna jifan Yahudawa, sojojin Yahudawa da dutse, har sun dawo suna iya jifan su da harsashi. Samun ƙasan Falastinu abu ne da mutanen duniya da yawa suna fatan haka, amma wasu daga cikin manyan shugabanni masu zalunci ba su fatan a samu ƙasa na Falastinu, shi yasa suke son su kawar da hankalin dukkan al'umma zuwa ga wani sabon yaƙi da suka buɗe da Iran da kuma tare mashigan kogin Hormuz da sauran abubuwa da yake faruwa. To, a wannan abu da gwamnatin ka ta yi, da zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana wannan abu, da kuma zuwan ka shugaban ƙasa taron ƙungiyar ƙasashen Musulmi na duniya da kai, duka wannan abu gaskiya ka cancanci mu yaba maka, kuma wannan gwamnati kun cancanci mu yaba muku akan wannan abu. Wannan ababin adalci kenan. Kuma abin da yake faruwa dangane da a sauƙi da aka samu ko rangwame da aka yi ko kuma cire dukkan wani nauyi da aka yi akan cewa macen da take da ciki ta zo aihuwa, za ta aihu, in ya kama tiyata ne za a mata kyauta a dukkan asibitocin gwamnatin tarayya. Wannan abu ne da ya kamata dama a same shi, kuma abu ne da kai wadda muna yaba ma gwamnatinka da dukkan jami'an gwamnatinka bisa wannan ƙoƙari da kuka yi. Muna muku addu'a kuma Allah Subhanahu wataala ya karɓi wannan ƙoƙari naku ya sa muku a mizani. Babu wata gwamnati da za ta zo a ce gaba ɗayanta sharri ce, babu, sai dai a samu sashen sharrinta da alherinta, sai a auna a ga wanne ne fi yawa. Abin da yake damun mu, tsare-tsaren da ka kawo akan abin da ya shafi haraji da kuma ƙarin kuɗaɗen mai da aka samu, gaskiya waɗannan abubuwa ne da bai daɗi ma talakawa ba, don yanzu ka katse zumunta da yawa a guraren talakawa a Najeriya saboda tsadan da kuɗin mota yayi daga gari zuwa gari. Kuma babu wani shiri na samar da kyawawan hanyoyi a Najeriya, babu wani shiri da muke gani na samar da kyakkyawar tsaro a wannan ƙasa. Wannan abu duka yana daga cikin abin da al'umma ba sa jin daɗinsa. Sannan ina so in gaya maka da dukkan jami'an gwamnatinka, ku ji da kyau. Abin da Kiristoci suke wa Musulmi na Najeriya gaba ɗaya na walakanci da cin mutunci, wannan abun ana yawo da shi a cikin al'umma cewa ai da goyon bayan matarka ake yi. To wannan magana, in har baka tashi ka tsaya ana hukunta waɗanda suke mana wannan al'amura ba, to gaskiya mutane ba za su sake zaɓen ka ba. Wallahi ba wai ƙasa na Najeriya, na jihohi da aka ɗiba, jihohin Najeriya guda 36 har da Abuja, da a yi maka wani aiki ba, ba aikin da za a maka yiwu. Wallahi ƙarya ne.
Kuma duk wanda ya ce zai maka wani aiki don ka ci mulki, ka ɗauki kuɗinka ka bashi, to wallahi asara kai. In dai kana bari matanka tana jagorantar Kiristoci ana walakanci wa Musulmi ba tare da hukunta wanda suka yi wannan walakancin ba, wallahi Musulmi ba za su yadda su zaɓe ka ba, na arewa da na kudu. Kuma idan baka samu ƙuri'an Musulmi mafi yawa ba, wallahi Kiristoci inda suna iya ba da ƙuri'a a ci zaɓe, wallahi da yau Obi ne shugaban ƙasar nan, wallahi da Obi ne shugaban ƙasa. Kuma a yanzu Musulmi da su sake haɗa ƙuri'ansu ne koma wani Kirista koma wani Musulmi, wallahi don aka da kai na duk abin da ya faru. Saboda wannan walakancin da wani Kirista ya fito ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma jami'an tsaro ba abin da suka masa. Sannan ga 'ya'yanmu sun je da su zana WAEC, ana ganin jami'an gwamnati ne fa na tarayya suke koran su sai sun cire hijabi, kuma ba abin da aka ɗauki mataki don a musu. Ga wani jami'in DSS da ake kira Ifeanyi, ya ɗauki 'yar Musulma ya je zauna da ita har ta aihu a hannunsa ba tare da an hukunta shi ba, ba ma magana, an bar magana an ajiye. Kuma ga yara guda biyu da suka kama babban limami daga cikin limaminmu a Najeriya, wato Gwani Aisami, suka kashe, aka yanke musu hukuncin kisa, har yanzu ka ƙi ka zartar da hukuncin, sai dai wata ran mu ji an ce ka yafe musu. To irin waɗannan abubuwa da suka faru suke taruwa, ana cewa duka ai wani Kirista in yi wani abu yana da backing na matanka. Wallahi billahi zan gaya ma gaskiya, da dukkan jami'an gwamnati Musulmai da kuke cikin gwamnatin, da ma 'yan arewa Kiristoci da kuke cikin gwamnatin, wallahi ku tsaya ku gaya ma Tinubu ya ja matansa taka mata burki. Idan ba haka ba, wallahi zaɓe na zuwa dab, mutane za su bijire masa. Ko ba wai shugaban INEC da ka ɗauko ka sa kana ganin ɗan amshin shatanka ba ne, wallahi ko ita Remi ka ɗauko ka sa ta a wannan guri, wallahi mutane ba za su zaɓe ka ba, mutane ba za su zaɓe ka ba. Wannan shine gaskiya da ya kamata a gaya ma, ba wani abu da ya wuce wannan. Ka tuna abin da aka yi ma Jonathan. Jonathan yana da gwamnoni kusan 20, 26 ko 28 ko da tara a Najeriya, amma ya faɗi zaɓe. Wallahi in duk gwamnonin Najeriya za su koma bayan ka, wallahi tallahi mutane abu ɗaya za a yi, shine da a kasa a tsare kuma a yi sak. Duk wani tsari da aka ɗauko shi aka yi wannan, wallahi kowace gwamnati ta wuce. Ai yanzu wayewa da balagan 'yan Najeriya kan siyasa ya wuce zamanin Abiola. Kar kuma ka ɗauki tunaninka ka daga kai shi zamanin baya, cewa abin da aka yi a baya shi za a riƙa maimaitawa yanzu, ko lokacin Obasanjo, abin da aka yi a lokacin Obasanjo shi za a maimaita yanzu. Ai yanda Amurka aka cire Trump, ya shekara 4 aka cire shi, sai daga baya tukun ya sake iya dawowa ko. To wallahi ka sani, da jami'an gwamnatin ku ji da kyau, wallahi za a iya canja gwamnatin nan tas. Wallahi al'umma za su iya canza gwamnatin nan tas. Kuma duk waɗannan da kake ganin su yan daɗin baki da suke kewaye da kai, ba su gaya ma gaskiya. A taka ma al'amuran nan burki, ana faɗa ana jan hankali, ku taka ma al'amuran nan burki, an ki, an rikita al'amuran tsaro karankatakaf, wanda da an ɗauko hanya domin kawo gyara ta hanyar sasanci, kuma ana ganin ci gaba sosai, abubuwa suna raguwa. To yanzu an dagula al'amura gaba ɗaya, an lalata komai. Yanzu ka duba fa, a baya a gwamnatin ka fa aka kai hari ma 'yan maulidi a Tudun Biri, aka kashe mutane, wanda ba su maulidi suka ka ɗauki jirgin ya dawo ya kashe su. Ba wani abin da aka hukunta na sojan da ya wannan aikin ko wanda ya ba da rahoton aka yi wannan aikin, maganan ya wuce saboda Musulmi aka kashe. Kuma ko zuwa jaje ba kai ma kowa ba. Matanka bata je ta ba da kuɗi wa mutanen Tudun Biri ba, saboda me? Saboda Musulmai ne. Amma ta iya zuwa Benue ta ba su kuɗi, ta iya zuwa Jos ta ba su kuɗi. Kai ma ka zo Jos ka ba su kuɗi, ka zo Jos ka musu jaje, amma baka je Tudun Biri ka yi jaje ba. Kuma yanzu gashi an zo an sake sake bom a Yobe, a wani gari an kakkashe mutane a kasuwa. Sai aka da ana ce ai dama kasuwa an hana cinta, yan Boko Haram ne suke ci. Ƙarya ne, ƙarya ne, ba za mu yarda da wannan maganan ba. Me yasa shugaban mataimakinka ya je ya ta'aziyya, ya kuma ce ya kai kuɗi, ya kai taimako, kuma NEMA za ta kai mu taimako ma iyalan wannan da aka kashe? An samu kuskure ne, amma daga baya da a zo a juya labari saboda ana so a maida mutane ba mu san me muke ba. To wallahi jinanan Musulmi ba abin banza ba ne a Najeriya. Kuma wallahi wanda suka walakanta yarinyar nan a JAMB da wanda suka sa aka riƙa cire mai 'ya'yan Musulmi hijabi, wallahi in ba a kamo su aka hukunta su ba, ba za ka taɓa faranta mana rai ba. Kuma wallahi Musulmi za mu ɗauki mataki bai ɗaya insha Allah, domin Allah subhanahu wataala umarce mu a Qur'ani yake ce mana: "Wa tasimu bi hablillahi jami'an", ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Da wannan ayan za mu yi aiki. Duk wani ƙasa da aka ɗiba maka, aka tara maka a don a yi aiki wa duk Najeriya zaɓe ka, wallahi insha Allah wannan aya guda ɗaya ta fasa duk wani sihiri da za a yi, ko wani tsafi da za a yi, ko wani aiki da za a yi don ka yi wuce zaɓe. Kuma za ka faɗi, ka rubuta ka ajiye, in dai baka gyara abubuwan nan ba. Ba daidai ba ne.
Mu zauna kawai ana mana walakanci, a zagi mana manzon Allah, ku ja baki ku shiru, a walakanta mana yara, a ɗauki yarinya a maida ita, a je a mata ciki, a maida ita Kirista, a ƙi hukunta wanda ya mata wannan aikin.